A 'yan uwa masu kallon mu da sauraron da masu bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Madubin Rayuwa TV. Wannan karan kuma mun yi babban bako shiri, wato Dr. Wabiu Sule. Dokta, barka da haka.
To barka, assalamu alaikum.
Salam. Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah. A jama'a, bakon namu kuma sananne ne kamar yadda kuka sani, duk abubuwan da suka shafi ƙasa ko al'umma yakan yi fashin baƙi, abubuwa da suka shafi addini da rayuwa kamar yadda muka bayyana muku. A dakta, abubuwa da yawa sun faru musamman a ƙasar nan, musamman a halin da ake ciki a yanzu, abin da ya shafi zanga-zanga da aka gabatar. Kafin zanga-zangan, malamai sun yi faɗakarwa daban-daban akan illa da abubuwan da suke hangewa al'umma na abin da ya shafi shi zanga-zanga. Da wasu kan hango fitina ne lokacin da tunkaro al'umma, ba sai har ta zo kuma ta cinye al'umma ba. To sun yi ta faɗakarwa, ba kuma wasu sun kasu kashi biyu. Wasu ba zanga-zangan bane ba sa goyon baya, amma abin da zai biyo bayan zanga-zanga, musamman wa matasa, musamman abin da ake buga misali da shi shine abin da ya shafi murna ma a ƙasar nan ana yin ɓarna, balle kuma abin da ya shafi takaici ya nuna baƙin cikin ka. Dakta, ba mu san wane abu za ka hanga ko kuma abin da ya shafi gwamnati da kansu matasa ba.
To a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da farko, a duk wanda ya ajiye Najeriya a faifai ya kalle ta, ya san cewa abubuwa ba sa tafiya daidai. Wannan walau ko malamin addini ko na boko ko su kansu jami'an gwamnati da kowa da kowa, wannan an yi ittifaƙi akan wannan. To inda matsalar take, kamar yadda ka faɗa. Wato shi zanga-zanga wani irin abu ne za mu iya cewa wanda ba abun so ba. Abu ne, tsari ne irin na Yahudawa. Tunda kaga shi kansa tsarin demokaradiyya Yahudawa ne suka kawo shi.
Yahudawa ne suka kawo shi.
Misali, ai mu a tsarin addinin Musulunci dama akwai adalci.
Haka ne. Akwai adalci.
Akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wanda shi yake dabaibaye shugabanni su yi adalci saboda tsoron lahiransu. So ba sai ma ka kai ga yi musu bore ba ko tawaye. Kuma koyo alal misali, in ka dubi ƙasashe galibi da ake mafi rinjaye shugabannin Musulunci ne, ka ɗauki irin ƙasar Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Jordan, kai ka dawo ko na Afirka irin Morocco. Za ka ga cewa shugabannin suna iya abun da ɗan ƙasa zai ji daɗi. Duk da ba mun ce 100% suna yin daidai ba. To shi tsari na Yahudawa sai suka yi bore wa tsarin Ubangiji. Suka ce su ba ruwansu da dokan Allah, su za su yi dokansu nasu na kansu, man-made law. To a dokan nasu na kansu kuma sai zama babu adalci. Babu adalci ta yanda kaga ita dai demokaradiyyar nan ta samo asali ne daga ƙasar Girka. Greece. Amma su kansu manya-manyan malaman falsafa na ƙasar Girka, tun daga kama kansu Socrates, su Plato da Aristotle, duk da fa a zamaninsu ana demokaradiyyar. Amma ba su mara mata baya ba, kuma ba sa goyon baya, kuma suna da dalilai da yawa.
Kuma su suka kawo ta.
Kuma su suka kawo ta, kuma a can aka kwaikwayo ta. To sai ya zamanto ta wani hanya ne shugabanni za su yi mutane adalci? Sai ya zamo hanyoyi guda biyu ne yawanci, saboda ba wai a bar ganin ana cewa Amurka da Ingila da ina, ko ina a duniya in ba ka takura shugabanni ba za su yi maka abin da kake so ba, ko ina ne wannan. Inda kaga ake cewa shugabanni suna adalci, an nuno Prime Minister Canada ya hau keke ko na New Zealand, duk saboda 'yan ƙasar sun matse shi ne, sun takura yanda ba yanda zai yi.
Ba da dole shi.
Yauwa, to sai hanyoyi biyu suka bayyana. Na farko akwai yajin aiki, wanda shi ma ba so ake ba. Saboda yajin aiki yana kassara ko kuma yana gurgunta tattalin arziki, kuma yana jawo asarar rayuka. Yanzu ka ɗauka Yauwa, in likita yajin aiki a cikin kwana 3 sai ka ga rayuka da yawa da ya kamata a cece sun halaka.
An yi asarar billions of naira.
To sai ya zama hanya na biyu ita ce zanga-zanga. Duk lokacin da shugabanni suka muku abun da ba kwa so, sai a fito a yi zanga-zanga. To in ka dubi Najeriya, ƙasa ce mai matuƙar ɗa'a da biyayya wa addini. Kuma malamai suna da tasiri.
Suna da tasiri.
Ƙwarai kuwa. To malamai sun yi ta gargaɗi, kuma in ka lura yawanci a shekarun baya misali, da murya ɗaya kullum suke magana cewa kai haram ne ittifaƙan. To amma bana ɗaya daga cikin abun da ya jawo matsala shine sun kasu kashi biyu.
Sun kasu kashi biyu.
Yauwa, sai aka fara tukunna daga furu'i ma. Aka fara daga asalin me ma tukunna shi halal ne ko haram ne.
Daga kanta demokuraɗiyya aka
Yauwa, daga kanta demokaradiyyar da kuma ita kanta zanga-zangar haram ne ko halal ne suka rabu biyu. Wasu malamai suka ce haram ne, wasu suka ce halal ne.
Wasu kuma suka ce a mafi ittifaƙi ba wai kai tsaye sun haramta ba ne, amma fitinar suke tsoro, abin da zai je ya dawo.
Abin zai je dawo lallai, musamman wa matasa.
Eh, to amma ni ina ga abun da ya ja wannan karo, watakila matasan suka yi kuskuren bijirewa maganganun malamai har ya kai ga wannan aikin asha da aka yi ko kuma ake kan yi yanzu. Shine gaskiya ba zai rasa alaƙa da ƙila in kaɗan waiwaya baya kaɗan zaɓen 2023.
Shi ne ya haifar da matsaloli da yawa.
Ƙwarai kuwa, saboda a lokacin ai kamar yadda aka ce malamai sukan hango fitina kan ta zo. To mu kuma yawanci mukan hangewa malaman gudun abun da zai jawo a rena su. A wannan lokacin in ba a manta mun yi ta kira akan cewa da kar su ayyana wani ɓangare suke.
Sosai.
Su abun da ya rataya a wuyansu kawai su fito su ce to zaɓe amana ne, ana son shugaba mai kala kaza, wanda yake da kaza, yake da kaza, yake da kaza. Ai wanda kai wa ishara ba mahaukaci ba ne, ya san ina ka nufa.
Ba dai, amma an ɓaci
Yawwa, to amma sai aka samu, ba zan ce kuskure ba, saboda su wanda suka yi sun yi ƙila a nasu ijtihadin da kuma hangen maslaha dai har wa yau. To amma sai ya zamanto da abun ya zo da yanda ya zo, sai mutane sukan yawan alakanta da ce ai ku kuka ce mu zaɓe su.
Sosai.
To yanzu tunda mun zaɓe su kuma yanzu ya ƙuntata mana, kuma za mu yi zanga-zanga, ku sake cewa mu zanna mu yi haƙuri, to ba za mu yadda ba. To wannan shine giɓin da ya jawo aka samu ɓaraka tsakanin malamai da mabiya. Amma in ba haka ba, ai tamkar da kasa hanta da jini ne, ba a raba malamai da mabiya.
Lallai da su suke da mabiya.
Kullum su yawa Suna haɗe, su suke da mabiya, su ne hasken al'umma, su suke haska al'umma hanya.
To dakta, a wannan gaban kafin mu yi nisa, da kai magana tsakanin malamai da suka yi kira musamman a wannan zaɓe da ya gabata aka samu matsaloli da yawa wajen ayyana shugaba. Amma a gefe guda kuma an ji kwanan shi kan shugaban ƙasa yana cewa shi fa kuɗinsa shi ya kawo shi, bai da ubangida bai da while cewa kuma an san cewa malaman su suka yi tasiri wajen tallata shi da wajen kawo shi. Kana ga babu wata matsala da aka samu a wannan gaɓar?
To ai abin da muke guje musun kenan lokacin, saboda ka san shi ɗan siyasa. Wato wai aka ce wai zaki in ya hau kan mimbarin siyasa yana neman ƙuri'a, sai ya ce wa sauran dabbobi ku zaɓe ni, in na ci zan daina cin nama, zan koma cin ganye. To kamar ɗan siyasa kenan, kaga dai zaki ai bai da abinci sai nama, to in ya ce ma zai koma cin ganye ai ƙarshen yaudara kenan.
Ya yaudare ka lallai.
To ɗan siyasa zai iya fitowa ta kowace sigan da zai iya samun mulki. Idan ya samu kuma giyan santsin mulki yana sa ya zarce ya manta har ya yi ta wasu kurakure ko maganganu wanda yau ya manta daga baya.
Ya manta me
Ko gwamnatin Tinubu sun so ko sun ƙi, malaman addini sun yi tasiri wajen zuwan su kan kujeran nan. Domin shi wannan kalma ta Muslim Muslim, duk da ba malaman addini ne suka fara ƙirƙiro ta ba fa, ina so mu fahimci haka. Asali kalmar nan ina ga ta fara fitowa daga bakin wannan me sunan shi, tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal.
Babachir Lawal.
Dan Adamawan nan. Yake cewa su ba zai yi a yi musu Muslim Muslim ticket a Najeriya, an rena su.
Wannan abu kuma shi ya jawo hankalin malaman
Yawwa, ya ja hankalin malaman su ma da suka tashi suka ce musu to ko an ki ko an so, akwai wanda da yawa su kansu malaman ni wanda ni na sani ni da kaina da ba sa tafiyar Tinubu, amma albarkacin wannan Muslim Muslim ticket sun dawo. Yau ba ma tafiyar ba, har ma sun yi ta huɗubobi da wa'azuzzuka na jan hankalin mutane a yi.
Sun shirya taruka a jihohi daban-daban wajen haɗa
To sun shiga tarurruka. To amma na a lokacin bil haƙƙi in za mu gaya kanmu gaskiya, an yi ta zargin cewa an ba su kuɗi, wanda wannan dama ko an ba su ko ba ba su ba za ka kuɓuta daga zargi ba. Zargin mai zargi sai Allah. Amma abin da muka sani shine yawanci dai su kansu malaman ba sa ɓoyewa. Idan wani al'amari ya tashi, yawanci dama su hukumomi sukan dan ɗauki na goro su ba su. Misali a lokacin sallan azumi an sani sukan dan ɗauki abinci da ila da kuɗin masu ba, haka sallan layya, haka irin zuwa umara da haji. To haka lokacin zaɓen ma an san dole ba za ka zo ka gidan malami ka gaishe shi ka ce ya mara maka ba, ai ka san yana da ɗalibai.
Wannan abu yana tasiri saboda malami yana da mabiya kan Ba a bashi wanda zai kira mabiya.
Yawwa, yana da mabiya. Yawwa, to wasu ma almajirai a ƙarƙashinsa suke ci, saboda haka ana bashi ne saboda ya taimaka musu. Tunda akwai ma labari da na ji cewa a 2023 ɗin akwai wani malami da aka kai wa kuɗi ɗin, amma sai ya ce in almajiransa aka kawo domin su a je waje a raba musu ya gode, amma in shi aka kawo alhamdulillah ya wadata shi a bari.
Shi ya wadata.
To wannan zargi shi ya saka shi Tinubun ya fito ya faɗi wannan magana, ko ba za mu iya cewa wataƙila kai tsaye da malaman yake ba. Wataƙila a garin yana ƙoƙarin ko ƙila akwai wasu can a waje a gefe.
Wanda suke ci a ƙila da Buhari bai mara baya ba, a ƙila da gwamnonin Arewa ba su mara baya ba, a da ba a yi wa Tinubu kaza an tare Ahmed Lawan ba, wataƙila da bai ci ba. To ina ga a ƙoƙarin ya bayyana musu cewa shi fa ba yi da ubangida, shi amfani yayi da dukiyan da Allah ya masa da kuma karɓuwansa a wajen jama'a ya wannan. To amma ya yi kuskure, domin bai kamata ya gaya wa malamai wannan magana, saboda za a alakanta ko a fassara da cewa da su yake.
Da su yake.
Wani ma zai iya ɗauka ce ai da yawa ma sun yi ta ɗauka cewa ai gashi na an ba su kuɗi, abin da muke faɗa.
To ai dakta, a wannan gaɓar wajen malaman, tunda ƙura ta kai bango, abubuwa wuri yayi wuri, malaman suka yi gangami kusan su 131 suka tare suka tafi Abuja wajen ganin cewa ganin nuna wa shugabanni abubuwan da zai biyo ba, kar su bari a yi zanga-zangan nan. To amma kamar ba su ɗauki abin da gaske ko su ɗauki abin da muhimmanci wani hanya kama domin su tsamo al'umma daga halin da ke ciki ba. Hasali da malaman suka kuma aka dawo ana zagin malaman kan cewa ai sun je su an sallame su, an musu magana mai daɗi an sallame su. To wannan abin muna kaman shi ma ba zai nasa tasirin da ya akan wannan al'amuran da ya jawo zanga-zanga har wasu jihohi aka samu ɓarna da rayuka da dukiyoyi ba.
Kwarai kuwa, kuma kaga kamar misali banda zuwa na biyu, zuwan farko da malamai suka je, abin da ya kai su ma gaba ɗaya daban ne. Lokacin ka san an yi ta baban yarjejeniyar Samowa ɗin nan. To sun tashi ne suka ɗauki ita wannan yarjejeniya gaba gaɗinta, suka kira masanansu da masanan doka da siyasan da diflomasiyyar, suka duba musu, suka kuma tabbatar musu cewa akwai cutuwa. Sun je ne lokacin suka ga shugaban ƙasa da muƙarraban gwamnati akan cewa mu a matsayinmu na wakilan al'umma ba mu yadda da wannan doka ba, ku janye ta. To amma gaskiya ban so in fito in yi wa jama'a bayanin abin da ya faru. Amma dai ba abu ne mai daɗi ba, domin dai ba zan faɗi me ya faru, amma dai daga ƙarshe dai ba su dai saurari koken malaman ba. Abin da nake so mu fahimta kenan. To a wannan ƙarni sai gashi aka fara fitar da alert miliyon 16, a an ba miliyon, har ma abin da zai baka dariya sai ga wai wanda ya transfer wai Tinubu. Sai ka ga yawwa. To hankali ba zai ɗauka ba. To a nan gaskiyar magana abin da ya fusata mutane, ni abin da nake gani shine abu biyu ne har wa yau. Na farko, wannan kamfe da suka yi wasu wannan shugabanni da suke kai yanzu da sunan Muslim Muslim ticket, ko mutane suka yadda da su kuma suka yi amanna, shine na farko. Na biyu, zuwan da suka yi dab da wannan lokaci, sai mutane da yawa suka ɗauka cewa ai an kira su ne domin su zo a ba su kuɗi su je su danni mutane domin kar a yi zanga-zanga. Sai aka samu rashin ko mummunan fassara. Sannan abu na uku a wannan gaba shine kowa ya san abubuwa ne guda uku muhimmai wanda Tinubu ya yi ya sa mutane a cikin matsalar da ake ciki. Ba siddabaru ba ne, ba komai ba ne. Na sani sau da yawa akan ce halayenmu ne da laifukan da muke duk suna nan banki ba, amma dai a wannan karo ɗin wannan abubuwa uku ɗin ni na tabbatar inda zai gyara su to za a samu sassaucin rayuwa sosai. Na ɗaya, kaga janye tallafin mai da yayi tun ba a je ko ina ba. Na biyu, ƙara kuɗin wutar lantarki da yayi. Na uku, rusa darajar naira da yayi. Wannan abu su suka saka tamkar abun da ya fa tamkar misali mutum ne ya yi targaɗe, yana zaune ko jan targaɗen ba a yi ba sai ka zo ka karya shi. Yana zaune ka karya shi ko warkewa bai ba sai ka zo ka huda mar ciki. Ai kaga shi kan gaba ɗaya kusan bai mutu ba dai, amma dai yana jikkace. To duk wannan tsarurruka uku abun da yake nan. To kaga a nan mutane su suna tsammani cewa idan suka je suka ga shugaban ƙasa kai tsaye kawai su ce mishi dawo da waɗannan abubuwa.
Da muke buƙata.
Kuma sun yi ɗin, amma bil haƙƙi bai amince cewa zai yi ba. To shi ya ƙara harzuka mutane, sai suna ganin a to in za ka yi wa mutum kamfen kuma sanadinka Allah ya bashi nasara, kowa ya san ka taimake shi, kuma yanzu ya zo ka je masa da kuka ya ƙi saurare, to ai kaman ka cuce ni kenan.
Sosai.
To tunda yanzu na tashi zan masa barazana kuma ka sake ce min karna masa na yi haƙuri. To sai yau abun ai kaman wai abun ya yawa ga mari ga tsinka jaka. Don ko bayan sun je sun dawo sai ga shi ministan sadarwa, a information kai, ministan yaɗa labarai ko ya fito yake cewa ai ba yanda za a yi su dawo da tallafi, ina ma yake, ai ba a ma yi kasafin kuɗi da shi ba. To kaga wani lokaci yanda shugabanninmu suke rena hankalin 'yan Najeriya shine yake ƙona mutane rai. Kasafin kuɗi kam Tinubu fa ya hau da wata ɗaya, ya hau a watan 5, a watan 6 ya tura kasafin kuɗi bara kenan.
Ya tura lallai.
Ko wata ɗaya bai ba, kuma a cikin kasafin kuɗin za a saya masa jirgin ruwan biliyon 5, za a saya matansa motan biliyon 2.5, za a saya 'yan majalisu kowane ɗaya motan naira miliyon 240.
Za a gyara gidan shugaban ƙasa naira biliyon 7, za a gyara na mataimakin shugaban ƙasa biliyon go. Kaga in har za a yi wannan, sannan ka zo ka ce wa mutane wai ba kuɗin da za ka tallafa.
Hankali ba zai kama ba.
Hankali ba zai kama ba. Sannan in ka dawo bana ɗin, an ba da kwangilan titi ƙwaya ɗaya naira tiriliyon 15. Tallafin da za a sa gaba ɗaya shekarar da ƙyar ya wuce tiriliyon 5 zuwa 6. Titin ya fi rayukan mutane da suke mutuwa da yunwa.
Kuma aikin Dakta, wanda aka suka yi tasiri musamman a arewacin Najeriya, su kusan za a ce su suka kawo shi.
To.
Amma ayyukan an ce ya tare a can ne bai yi arewa ba.
Ai gaba ɗaya can ne, tunda kaga wannan titi ne fa na bakin teku.
Kuma arewan su suka kawo shi.
Ƙwarai kuwa, daga Lagos zuwa Calabar har tiriliyon 15. Tiriliyon 15 ɗin nan, tiriliyon 1 misali jami'o'in Najeriya suke nema yau wajen shekara 20 a inganta su. Gwamnati za ta ce mu ba za mu iya ɗaukar nauyin ilimi ba, amma za ka iya cire tiriliyon 15 ka yi titi ƙwaya ɗaya. Sannan gwamnonin Najeriya 30, ba dukansu 36 ba fa, 30, a cikin wata 3 sun kashe tiriliyon 1 tsakanin yawace-yawacensu da kuma abinci.
30. Lallai.
Tayun motocin gidan shugaban ƙasa kwanan nan aka yi rahoto an saya wai naira miliyon 245. Tayun mota, jirgi ne motoci. To irin wannan, kaga irin wannan shi yasa idan aka fito aka ce ai ba kuɗin da za a yi tallafi.
Sai a ce ƙarya ne.
Yawwa, sai kamar wanda su 'yan bokon mu wanda suka yi karatun tattalin arziki da siyasa da sai su rinka ganin kamar a kawai ana rena wa malaman hankali. To amma duk da haka.
To amma dakta, kafin mu wuce, inda ka ce ana rena malaman hankali yawanci, akwai abin da wasu suke ganin ya kamata malaman su ma su ɗau mataki. Matakin shine an ce sun je fadar shugaban ƙasa, akan samu wasu masu surutu da masu zaƙin baki su gaya masu maganganu, sai a ga sai malaman cewa eh lallai shugabannin suna ƙoƙari. Ake ga me zai hana malaman su tashi tafiya su dinga ɗaukan masana tattalin arziki da masana harkokin gwamnati su dinga tafiya da su, domin duk inda aka kawo wasu abubuwan to a ce ga waɗannan za su yi magana. Za su iya gane wataƙila ƙarya aka musu kuma gaskiya aka faɗa musu.
Ƙwarai, ko ni da na hira ko shekaran jiya ne da wani gidan rediyo a Abuja.
Na'am.
Sai da na ba da wannan shawara, na ce nan gaba idan za su tafi, me zai hana su ɗauki masani, su ɗauki professor law, su ɗauki professor a siyasa, su ɗauki professor tattalin arziki, su ɗauki professor zamantakewa sociology.
Na'am.
In kuma ya shafi addini ne, su ɗauki professor Islamic studies.
Na'am.
In kuma ya shafi wuta ne, su ɗauki professor electrical engineering da na physics da na chemistry. Idan kuka zo ka fara ce ai ba mu da kuɗin da za mu yi tallafi, ba mu da, kaga economist yana gefe sai ya ce amma kuna da kuɗin da za ku yi kaza da kaza da kaza, tallafin iya kaza zai ci.
Yana gefe na ji.
In ka fara ci a siyasance in muka yi kaza za mu yi rikici da Ingila ko Amurka ko waye, wani masanin siyasa da diplomasiya sai ya ce me yasa wane yayi bai yi ba, ƙasa kaza ta yi ba ta yi ba ƙasa.
Gaskiya ne.
To kaga wannan kuma ni ina kyautata zaton ai malamai wato mutane ne wanda ba su da girman kai.
Na'am.
Ni na tabbatar yanzu wannan shawarwari za su ji shi, kuma insha Allah wani tafiya na gaba za su yi amfani. Yanzu ma ai ba wai ba sa yi bane. Kawai inda aka samu akasi, sukan kira masana ɗin su zauna da su, su musu tambayoyi, su ji shawarwarin su ji, amma in sun tashi tafiya ne sai su tafi su kaɗai, tunda an tafi da sunan malamai.
Su musu tambayoyi ba tare da kuma ba.
To amma nan gaba yana da kyau su tafi da su ɗin saboda ƙure duk wani kwana-kwana.
Sosai ma, sosai ma.
Yawwa, saboda misali yanzu kalman da shi shugaba Tinubu na cewa ba ni da uban gida, da kuɗi na na yi kamfen. Kaga da a ce akwai masanin siyasa a wurin sai ya ce mishi ba gaskiya ba ne, Umaru Shehu Musa Yar'adua marigayi da Abiola marigayi uban gidajenka ne, a ƙarƙashin su ma ka fara siyasa ka buɗe ido. Ɗaya kenan. Na biyu, da sai ka ce masa duk kuɗin da ka raba bai yi tasiri ba kamar abun da malamai suka faɗa, don za mu iya kamar alƙaluman waɗanda da ba su da niyyan zaɓen sa amma albarkacin malamai suka zaɓe shi.
Suka zaɓe sosai sosai, su ne ma majority.
Yawwa, kaga nan take dole zai janye wannan kalma.
Sosai ma.
To amma duk da haka ni na tausaya wa malamai, domin ka samu kanka a tsakiyar mutane irin wannan tsaka mai wuya ne. Ya kamata a musu uzuri. Tunda kaga da yanzu abun da aka faro yanzu maganan da ake fa ana maka maganan yau kwana 3.
Yau kwana
Abun da aka yi asara ya kai kusan naira tiriliyon 1.5.
A kwana 3 kawai.
A kwana 3. Rayuka an nufi kusan 57 abun da aka yi asara.
Kuma jihohi daban da musamman arewa irin Kano, Gombe, Kaduna, an samu asarar rayuka da dukiyoyin al'umma.
To. Ƙwarai, banda sauran abubuwa. Ƙwarai kuwa. To kaga wannan ya saka cewa duk da haka da bai kamata, domin ni wannan ni ba zan iya kiran shi ma zanga-zanga ba. Ni in ka kira ra'ayina sai in ce a'a, an fita an yi ta'addanci da barna da ta'annuti.
Na'am. Lallai kusan shine abin da ya faru kenan.
Yawwa, domin ba zanga-zanga, wanda ya fita zanga-zanga kana ƙoƙarin cewa shugaba azzalumi ne ya gyara, ka je ka sungumi garwan man gyaɗan shagon wani, wanda ka sungumi garwan sannan ƙila bai taɓa siyasa ba. Tun wataƙila tun yana dako da ka ya fara tara jari har ya fara sayan ƙaramin galam yana kasawa har ya zama abun da ya zama.
Har ya zama abin da ya zama, kuma an zo an masa ta'addanci, an kwashe masa kaya.
Yawa, ka je rana ɗaya ka kwashe ka karya shi.
An talauta shi.
Ka ɓalle shagon wani, ka samu mota yanzu irin a garin nan a Gombe a tsaye Wani ya ɓalle taya, wani ya ɓalle miro, wani ya cire gilas, wani ya cire kujera.
Aka sa mata wuta aka biyan ɗinta.
To don Allah wannan
An shiga hotel an kwashe kayansa, an shiga shago an kwashe abubuwan kayan.
To kaga anan wannan ba zai ce zanga-zanga ya fito ba.
An shiga an kwashe kayan asibitin.
Kwarai kuwa.
Mu muke amfani.
To kayan asibiti kuma na waye ne?
Namu ne, na al'umma.
To kaga daga ƙarshe abun da dai ake faɗan shine kawai ni abun da nake gani shine su malamai kar su yi fushi, kar su gajiya. Dole ne su ci gaba da nusar da al'umma, amma kuma lalle lalle akwai abu ɗaya da dole ina so in ja hankalin mu cewa fa ko an ƙi ko an so, dole Tinubu ya dawo da tallafin mai ɗin nan. Ba duka ba, ba mu ce duka ba. Misali yanzu ana sayarwa 800, in aka dawo da shi 400 ba laifi.
Ba laifi.
Wutar lantarki dole ta dawo. Yanzu ana sayar da ita kowane unit 220, da in ta dawo ₦100 ba laifi, an raba hanya. Dala yanzu kowane dala ɗaya ana canja shi 1,600, wani lokaci har da motsi. In ta dawo ko da 700 babu laifi, ta yi ƙarfi. Dole abu ukun nan idan bai yi su ba, kai asali ma su kansu malaman wasu daga ciki da muka tattauna da su suna cewa su suna zargin ma kamar ma zanga-zangan da sa hannun gwamnati.
Lallai wasu akwai zarge-zarge da yawa akan
Dalili A ko ni ina da wannan zargi.
Sponsorin ɗinsu aka yi su zo su yi zanga-zanga.
Kwarai kuwa, abun da ya sa na faɗi haka, ya za a yi mutum ya baka notice wata guda ya ce maka zan yi zanga-zanga saboda matsin rayuwa, kuma ka bari har wata gudan ta yi kana zaune har a yi?
Ba ɗau mataki ba.
Ai ya kamata da gaske, tun da shi fa an ce mulkin demokaradiyyar nan an ce na jama'a ne.
Na jama'a ne.
An ce kuma domin jama'a ake yin sa. An ce kuma dukiyar jama'a ce. An ce kuma duk abin da za a yi don jama'a ake yi. To me ya kamata a yi? Abin da ya kamata, tun da jama'a sun ce tallafi ne da ka janye yake sa mana kuncin rayuwa, shikenan sai ka dawo da shi ko da ba duka ba, mutane su samu sauƙi. In ya so in misali ka dawo da shi ba su samu sauƙi ba, suna motsi, sai ka ce musu a'a, yanzu kan fa ku tsaya, na muku duk abin da zan muku.
Tunda abun na al'umma.
Yawwa, to amma wata guda sai suka ɗauko wasu tsare-tsare da a gaskiya in za mu ga kanmu gaskiya babu abin da zai yi wa mutane.
Wannan ba zai komai ba.
Misali wai ka ɗauki kowane gari wai tirelan shinkafa 20 ka turo, ko a nan anguwan da muke zaune da kai.
Wasu gwamnonin jihohin masu ce su ba su ga shinkafa
To ƙwarai kuwa an samu sa yanzu ko jiya ministan yaɗa labarai ya fito ya ce sun tura ko ina, wasu gwamnoni sun ce su ba su gani ba. To a je ma an tura kowane jiha. A nan anguwan da muke zaune da kai muke wannan tattauna, in za ka ɗauki tirela 2 na shinkafa ka raba, ba ta isa anguwan nan abinci rana ba.
Ba ta isa ba.
To me aka yi? Ko kuma misali kawai ka ɗauki za ka bara bawa gidaje matalauta mutum miliyan ko 25 ne wa naira 50,000 50,000 na wata uku.
Na wata uku.
50,000 50,000 da Allah, ko biredi kawai ake ci a rana kullum na naira 1,000 a gida ko 1,500 biyar. Iya karya ba ti ba komai fa kenan, ta tafi fa.
Ta tafi.
To in an yi na wata uku aka daina aka ci gaba da wannan kunci rayuwa, me aka yi? To abun da muke jin tsoro, ko da yanzu ana barazanan zanga-zangan wasa, gaskiya in shugabanni ba su ɗauki matakin sama mutane sauƙi ba, za a iya ɓallewa a yi na gasken da ba a tsammani. Ba fata muke ba, amma kuma muna ba da shawara da kuma ishara. Don haka kirana ga malamai shine su yi ƙoƙari su daure su haƙura da duk zage-zagen da ake musu, su rutse ido, saboda duk abin da za su yi fassari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har dukansa an yi, har jina-jina an masa, zagi, cin mutunci. Yana tafiya ma balarabe kawai ya fisge rigarsa ta ce kai Muhammadu, ya ji ya ce me ya buƙatar ka? Sahabbai za su wani a ku bar shi. Saboda haka yanzu su ma ya kamata su a matsayin su na masana su yi koyi da wannan, su daure su haɗa lokaci su tattara masana kamar yadda ɗazu kai ka ba da shawarwari, su je da su sake zama su ce to wannan an yi iya ɓarnan da aka yi na wasa ya wuce, amma muna gudun na gaba, ga ƙorafin jama'a a gare ka, kuma muna so ka ba mu ansan da za mu je mu ba su. In ka ce ba za ka yi ba, to duk abin da ya biyo baya mu kar a ga laifinmu. In kuma ka yarda za ka yi, ba mu lokacin da za ka yi mu gaya wa jama'a.
To dakta, Allah ya saka alkhairi. A yan uwa, kun dai ji abubuwa daban-daban da dakta ya kawo shawarwari ga su kansu malamai da kuma su kansu al'umma. Dakta, abu na ƙarshe, wane kira za ka yi ko kuma wane shawara ka ba su kansu matasa? Tunda matasan nan wanda suka fita zanga-zangan nan a cikin ta'addancin, ba za ka ce akwai ɗaliban jami'a ba, tunda ɗalibi da ya san me yake da manufa wataƙila ba a same shi a haka.
Suna nan suna jarrabawa yanzu
Wani yana exam, kaga wannan ba da masa, amma musamman wasu wanda suke ƙoƙarin wannan ta'addancin da abubuwan da ba su dace ba, wani shawari za ka ba su da su kansu ɗaliban da suke jami'a?
To zan fara da ɗaliban da suke jami'a domin su nasu zai fi sauƙi. Shawaran da zan ba su shine ba da malami da zai shiga aji ya koya maka sata ko ɓarna ko cin hanci da rashawa ko rashin kishin ƙasa. Su yi ƙoƙari su zama ɗalibai nagartattu na gari. Abin da aka koya musu sa ikilasi a cikinsa. Course Ni na yarda cewa kowane course za ka iya musuluntar da shi. Ba wani course, ko political science mutum ne, ko physics, ko medicine, ko menene, ba course ɗin da ba musulunci a ciki, ba kuma course ɗin da ba za ka musuluntar da shi ba. Don haka su musuluntar da courses ɗinsu, su sa ikilasi ya zama domin Allah da al'umma za a yi. Saboda idan aka fito, niyya shine komai. In Allah ya ba mutum wani zarafi a cikin al'umma, sai kaga an yi abun da ake buƙata, sai kaga ya zama gwarzon taimakon al'umma da kuma addini. To su shawaran da zan ba su, dage su ƙara ijtihadi wajen karatu da kuma biɗar abun da aka je nema cikin tsoron Allah da kuma kiyaye dokoki. Su kuma matasanmu, na farko shawaran da zan fara ba su shine, in dai irin wannan zanga-zangan za su sake fita har abada, to har abada kar su ƙara fita har an duniya. In dai irin wannan da aka yi ba, har abada kar su sake yi, su ji tsoron Allah, domin ba zanga-zanga aka sata aka yi da fashi da makami da barna. Na biyu, akwai jahilci a al'amarin. Su yi ƙoƙari su dage da neman karatu. Idan karatun boko ya yi tsada, ba ka iya zuwa jami'a, karatun addini bai yi tsada ba, ko a wajen ta'alimat za a samu. Abu gashi nan kullun tashar ku tana saka wa'azuzzuka na malamai daban-daban daban-daban. Ko mutum a kwance yake a ɗakinsa ya buɗe waya zai wa'azantu, ballantana ma zai iya zuwa gaban malami ya karatu. Da haka su yi ƙoƙari su yi karatun addini, sannan shi ma na bokon kar su bar shi a baya, su yi ƙoƙari su yi. Na uku, su zamanto masu biyayya da kuma sauraren abin da ake hango musu, domin yana da matuƙar amfani kuma zai yi tasiri kuma yana da muhimmanci. Na huɗu, su sani cewa shi addinin Musulunci ba kamar sauran addinai ba ne. A cikinsa akwai siyasa, akwai tattalin arziki, akwai zamantakewa, akwai komai.
Ai ko manzon Allah da zo shine spiritual leader kuma political leader. A masallaci a nan ne majalisar ɗinkin duniya gabaki ana ake komai da yaƙi da abubuwa da ya shafi aure da ibada da kotu da komai a masallaci ake.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. To yanzu dan ka fita zanga-zanga ka saci dukiyar wani, to yanzu sai ya zama shugaban da kake cewa azzalumi, in kai wasa sai ya tsira, kai sai ka je ka wannan abu da ka sata ƙwaya ɗaya sai ta hana ka shiga aljanna.
ya zama tashi Sosai ma,
Tunda kaga manzo Allah sallallahu ya faɗa a wajen yaƙi ne fa, jihadi, aka nuno wani yana shiga yana fita, sai sare kafurai yake ta yi ba birki. Daga ƙarshe dai aka zo aka samu yayi jihadi, sahabbai suka yi shahada, sahabbai suka yi ta cewa wata ya ji daɗi yayi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalla, yana cikin wuta. Ce ai wata taguwa da ya sa ta yi ɓoye, yanzu tana nan tana hura mar wuta a kabari.
To ina ga wajen zanga-zanga mutum ya ɗauka da sunan
To, abin da ka ɗauka da sunan zanga-zanga, wataƙila wanda ya zo ya cutu ya ji kuncin zuciya ya ce Allah ya isa, albarkacin ɓacin ran wannan bawan Allah sai Allah ya kiyafe ma in ya ga dama, sai ta zama mutum bala'i har a lahira. To me ka zango a nan? To saboda haka su duk abin da za a kiyaye hurumin Allah, a kiyaye na manzonsa, a kuma kiyaye hurumin sauran. Asali ma ita kanta zanga-zanga fa tana halatta ne idan bata shiga haƙƙin wani ba. Da ka fita ka fara toshe hanya ko ka fara satan kayan wani, to wannan freedom of association da freedom of speech din ta ƙare.
Daga lokacin shiga
Daga nan kuma gwamnati tana da hurumi ta fito ta taka maka birki ko ta wani hanya. Yana da kyau su matasan su fahimci wannan, don suna yawan wannan fahimta, ai an ba mu dama mu fita, yancin mu ne. To yancin ka fa ya tsaya ne in baka shiga yancin wani ba. Kana shiga yancin wani, yancin ka ya ƙare.
Ya ƙare.
Yawa, to san da wannan. Saboda kaga irin wannan zanga-zanga ma asali yanzu misali in nan gaba ka zo za a yi, gwamnati ta ce mun haramta saboda ga abun da kuka a baya, ba yanda za ka yi, akwai dalili.
Haramta.
Yawwa, to kaga a nan ai kaga sun jangwabo wa kansu, wataƙila za su zo yin na gaske ba halin yi.
Sosai. To dakta, mun gode, Allah ya saka alkhairi. A yan uwa, wannan shine abubuwan da muka kawo muku, abin da ya shafi siyasa da sauransu, da kuma jan hankali wasu kansu malamai da shawari, wanda tun a 2023 shi dakta ya ba wa al'umma shawari, wanda ya ci dama su 'yan siyasan nan fa ba su da bambancin jam'iyya, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkan jam'iyyu su suke canjawa, wanda ba al'umman ba ce yawanci.
Ƙwarai kuwa.
Ta matasa, wani yunƙuri muka yi don mu ga mun canja gwamnatin, ba zanga-zangan ba, me za mu yi wajen karatu da kuma abubuwa mai da hankali da neman wayewa, domin menene mu yi target domin ga mu canja gwamnati, domin kawo gwamnati mai, tunda kusan mu ne majority a ƙasan. Dakta, Allah ya saka alkhairi.
To amin, amin, muna godiya.
Wanda gaba kuma insha Allah za mu sake zuwa mu ci gaba da wannan program har zuwa mu ga yadda hali yayi insha Allah.
Insha Allah.